Shi kuma wannan gashi anan za mu tashi sunanun qallal amalu biha a littafin da muke na sunnonin da mafi yawa jama'a ba mu aikata su, ko mafi yawa mun jahilce su, ko mafi yawa malam mun kaurace musu. Yau za mu tashi shafi na 36 ne, shine za mu tashi sunna ta 27, mulazamatu zikrillah, lazamtar ambatan Allah. Ba imu mata, lazamtar ambatan Allah mala. Mafi yawa mata ba za ka ga sun lazamci ambatan Allah ba, surutun sai yana da yawa. Eh, surutu yana da yawa. To kuma ba ma ku kaɗai ba, har mazan duk gaba ɗayan mu yanzu kaga mutum duk inda yake a zaune malam, ko dai karatun Qur'ani ko kuma ba karatun Qur'ani ba, ambatan Allah yake da bakin malam, ana ta tayi. Dan karatun Qur'ani yana cikin zikiri da kuma shauran zikirai da ya tabbata ya inganta. To mulazamtar zikiri yana daga cikin sunnonin da mafi yawa yanzu ba a yi. Malam ya ce bari mu ji kuma ana Abi Hurairata, bari mu ji falalar kuma zikirin da Allah yake son a yi. Ana Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce sabatun, mutum bakwai, Allahumma ja'alna minhum, Allah ka samu a cikin su. Yuzilluhumullahu, Allah yana inuwance su, fi zillihi, a inuwarsa, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Mutum na farko, al-imam al-adilu, shugaba adali. Duk shugaban da ya zama adali, to ranar alkiyama Allah zai sa shi a inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Kima ce, daraja ce. Na biyu, mutum na biyu, wa shabun, da saurayi. A nan ma budurwa ta shiga, dan kar ki ji an ambaci saurayi, har budurwa ta shiga. Na shafi ibadati rabbihi, da ya taso cikin bautar ubangijinsa tun da ya taso yana yaro, saboda ƙuruciya takan sa a shashanci, an gane, ta ɗa namiji ko ta ya mace. Amma shi tun da ya taso malam a cikin biyayya ga Allah yake, tun da ta taso a cikin biyayya ga Allah take. Malam, Ubangiji subhanahu wataala zai sa wannan saurayin cikin inuwar Allah, inuwar ranar inuwa, a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Mutum na uku, wa rajulun, da mutumin da qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, zuciyarsa tana dan bara da masallaci. In ka gan shi masallaci, in ka ga ya fito masallaci, daga ina masallaci. Duk lokacin da aka yi kiran sallah malam, a hankalinsa yana kan ya je ya sallah. Wannan shi ake nufi da mu'allaqun fil masajidi. Mutum na nawa? Na huɗu, wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba fillahi, da suka yi soyayya dan Allah, ijtama'a, sun hada alaihi akan soyayya dan Allah, wata farraqa alaihi, kuma suka rabu akan soyayya dan Allah. Duk inda kaga haduwar su Allah ne, duk inda kaga rabuwar su Allah ne. Waɗannan mutum biyan Allah zai shigar da su inuwar sa ranar alkiyama, an gane, ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Haka kuma matan ce, ga wata mace kina ƙaunar ta dan Allah, tana ƙaunar ki dan Allah, duk inda aka haɗu Allah ne, Allah ne, Allah ne. Shi ma duk ya ɗauka, ba wai lalle maza biyan da aka faɗa ba a ce ba mata. Wa rajulun, da mutumin da ɗalabatuhu imra'atun, mutum na biyar kenan ko, mata, wata mace ta neme shi, za ta mansubin, ma'abociyar daraja, ga ta ko dai yar saraki ce ko yar mai kuɗi, waje malin, ga ta da kyau, ga kuɗi. Faƙala, amma sai ya ce da ita, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Abin da ya sa ga ce ma'abociyar kyau, idan ba ta da kyau ba lallai ya karkata ba. Wataƙila abin da ya sa bai jawo ba, ya yadda ya lalata ita saboda ba ta da kyau, ko bai jawo ba ya yi lalata da ita saboda ba ta da kuɗi. Sai sa gaya ma matsayi ne guda biyu da wahala kaga ɗa namiji ya kauce wa wannan, sai kuma Allah ya kaddara mashi ya kauce din. Ga kyau na ɗaya kenan, na biyu aka ce ga daraja, an gane, yar masu daraja ce, an gane, amma kuma duk da haka ya ƙi yadda, ya ce ni tsoron Allah nake. Kai, wannan mutumin Allah zai sa shi a inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Mutum na shida, wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa, yayi sadaka, a khafa, amma ya ɓoye da zai ba wani sadakar, hatta la ta'lamu shimaluhu, har hagunsa bata san ma tunfiqu yaminuhu, abinda damansa ta bayar ba. Yanzu ga hannu guda biyu, hannun dama ya ɗauka ya bayar, amma inda ka ɗan soka haka ya ɗan bayar ɗin, hagu ma bata sani ba saboda ɓoyewa wai. An gane wannan kyautar Allah ya fusanta. Duk mutumin da yake alheri irin wannan alherin ka bayar ba tare da hagunka ma ya sani ba, kalmar hagunka ya sani shi ya fi kusanci da kai, ballantana wani da yake kusa da kai a ce ya gani ko ya ji, ballantana haka zo ka ringa faɗi. Wannan me yin irin wannan alkhairin, me yin irin wannan sadakar ya ɓoye ta, an gane, yana daga cikin wanda Allah zai inuwantar da shi a inuwa al'arshi. Yanzu ba za mu zo mahallin karatun.
Wa rajulun, da mutumin da zakarallah, ya ambaci Allah. Sai yanzu ya zo mahallin karatun mulazamata zikirillah. A nan ma ko ki ce wai imra'atun, da matar da, duk ɗaya ne. Jama'a, wannan karatu ba na nufin lallai hida namiji ba. Da mutumin da ko matar da zakarallah, ya ambaci Allah, khaliyan, shi kada ya daki, fafadat ainahu, idanunsa ya ta kwararar da hawaye saboda ya tuna Allah, ya ambaci Allah, karatun Qur'ani yake, an gane, zikiri yake yi, yana ta ambatan Allah, sai kuka, hawaye ya ta zuban masa. A'a, ita kadai ta kadai ta a daki tana ta ambatan Allah, tana kirari ga Allah, sai hawaye. Wannan ma tana da kima da daraja, yana da kima da daraja. Ƙarshen darajar Allah zai inuwance shi a ino al'arshi ranar alkiyama. Zai ƙara kawo mana wani hadisin dangane da falalar ainihin lazamtar ambatan Allah. Ana bi Musa, an karɓo daga Abi Musa radiyallahu anhu kala ya ce, qala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, masalal ladzi yazkuru rabbahu. Kaga, kunga, kinga misalin mutumin da yake ambatan Ubangiji, zikiri kenan, yake ambaton ubangijinsa, wallazi la yazkuru rabbahu, da wanda baya ambaton ubangijinsa, masalul hayyi wal mayyiti, misali ne na kuru-kuru, misalin raye ne da matacce. Allah ba sai an bayani ba, matacce ai kaga ya gama, bai da wani amfani. Rayayye, misalin rayayye da matacce ne. Mai ambatan Allah shine rayayye, wanda baya ambatan Allah matacce ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Bari mu dora wannan ɗin, in ya so sai mu aya, na ga da yawa mun karanta wannan, gobe sai mu karasa. Ana Abi Hurairata, hadisi na uku a cikin dai ainihin falalar lazamta ambatan Allah. An Abi Huraira, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce, kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna lillahi mala'ikatan, Allah yana da mala'iku, ya dufu na fidur'i, da suke yawo, suke kewaye a hanyoyi, kwararo kwararo, yaltamisuna ahla zikiri, suna lalubar inda ake zikiri. Wannan zikirin malamai sun yi jawabi cewa ana nufin ka zauna kai kaɗai kana karatun Alƙur'ani, amma ba wai jama'a su taru ba suna zikiri, ko kuma inda ake koyar da Alƙur'ani. Duk malamai sun ba tafsiri da wannan, inda aka zauna ana koyar da Ƙur'ani, ko aka zauna ana tafsiri, ko aka zauna ana karatu, kamar yadda yanzu muka zauna muna hadisin nan, yanzu mala'ikun nan ma sun zo. Ba ana nufin irin zikiri na jima'i ba da ake haɗuwa a rinƙa yi. Gaskiya malamai gaba ɗaya a tafsirin hadisin nan ba su faɗi wannan zikirin ba. Faiza wajadu qauman, idan suka samu mutane, yazkuruna Allah, suna ta ambatan Allah, tanadau, to suna kiransu su ce, halummu ila hajatikum, ku taho zuwa buƙatar ku. Mana duk buƙatar da kuke buƙata Allah zai biya muku. Yana daga falalar zikiri, wanda ya yawaita ambatan Allah, in yi addu'a Allah yana karɓa addu'arsa. Qala ya ce, fa yahuffunahum, sai mala'ikun nan su kewaye su, bi ajnihatiha, da fukafukansu, ila sama'id duniya, har zuwa saman duniya ba haka za su yi banga banga su lulluɓe su. Qala ya ce, fa yasaluhum rabbuhum, sai ubangijin mala'ikun ya tambaye su, wa huwa a'lamu minhum, alhali ya fi su fasanin abin da waɗannan bayi suke. Sai ya ce, ma ya ƙulu ibadi, mai bayi na suke faɗe ne? Ƙalu, ya su ce, ya ƙuluna, suna cewa, yusabbihunaka, suna tasbihi ne ya Ubangiji, wa yukabbirunaka, suna ainihin kabarbari ne, wa yahmadunaka, suna gode maka ne, wa yumajjidunaka, suna girmama ka. Shine abin da daman karatun yana ba kowa ya zauna malam, mutane ga su a masallaci, an gama sallah, ana ta tasbihi, wancan yana tasbihi, ana ta takabiri. Shine falalar zikirin tasbihi, an gane, takabiri, tahmidi, duk waɗannan su ne irin zikirin da ake buƙata. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ana nufin kowa yana yi, amma ba ana nufin son haɗa ana ja ba ne. Ƙala, sai Allah ya ce, fa ya ƙulu, sai Allah ya ce, hal ra'auni, shin sun ganni da suka lazamci masallaci, suka zauna inda suka yi ta ambato na? Ƙala ya ce, fa ya ƙulu ne, su ce, la wallahi ma ra'uka, ya Ubangiji, mun tabbatar ba su ganka ba yi. Ƙala, sai Allah ya ce, fa ya ƙulu, sai Allah ya ce, wa kaifa law ra'auni, to yaya idan da sun ganni? Ƙala ya ce, ƙulu ne, su ce, law ra'auka, waɗannan bayan Allah masu ambatan nan naka, da sun ganka, kanu ashadda zalika ibadatan, wallahi da sai sun fi tsananin bauta maka, wa ashadda laka tamjidan, da sai sun fi tsanani wajen girmama ka, wa tahmidan, da gode maka, wa akasara laka tasbihan, da sai sun yawaita tsarkake ka, sai sun yawaita yin tasbihi. Ƙala, sai ya ce, ya ƙulu, sai Allah ya ce, fa ma yasaluni, me suke roƙo na to?
Ƙala sai ya ce ya salu na aljannata, suna roƙon ka aljanna. Jama'a, duk mutumin da yake bauta Allah, yake zikiri, me yake roƙo? Aljanna. Ƙala ya ce, ya ƙulu sai ya ce, wa hal ra'awha, shin sun ga aljannar? Ƙala ya ce, ya ƙulu na ya ce, la wallahi ya rabbi ma ra'awha. A ya Ubangiji, mun rantse da Ubangiji, mun rantse da kai Allah, ba su ganta ba. Ƙala ya ce, ya ƙulu sai ya ce, fa kaifa law annahum ra'awha, to yaya idan sun ganta fa? Ƙala ya ce, ya ƙulu na ya ce, law annahum ra'awha, da a ce sun ga aljanna, kanu alaiha, kanu ashadda alaiha hirsan, wallahi da sun fi kowa tsananin santa, wa ashadda laha talaban, da sun fi kowa tsananin nemanta, wa azama fiha ragabatan, da sun fi kowa girman kwaɗayinta, yawan kwaɗayinta. Ƙala sai Allah ya ce, fa mimma yata'awwazuna, to daga wani abu suke neman tsari kuma? Me suke neman Allah ya tsare su daga sharrin sa, daga wannan abin? Ƙala ya ce, ya ƙuluna sai su ce, minan nari, suna neman tsari a wajenka daga wuta. Ƙala sai Allah ya ce, ya ƙulu sai Allah ya wahala ra'awa, sun ga wuta? Ƙala ya ce, ya ƙuluna ya ce, la wallahi ya rabbi ma ra'awa, Ubangiji wallahi ba su taɓa ganin wuta ba. Ƙala ya ce, ya ƙulu sai Allah ya ce, fa kaifa law ra'awaha, to ya kuma idan da sun ga wuta? Ƙala ya ce, ya ƙuluna ya su ce, law ra'awaha, wallahi Ubangiji da sun ga wuta, kanu ashadda minha firaran, da sun fi kowa tsananin gudunta, wa ashadda laha makhafatan, da sun fi kowa tsananin tsoronta. Ƙala ya ce, fa ya ƙulu sai ya ce, fa ushidukum, ya kuma malaiku ku shaida, na kafa ku shaida, anni qad gafarta lahum, na gafarta musu. Ƙala ya ce, ya ƙulu malakun minal mala'ikati, sai wani mala'ika daga cikin mala'iku ɗin, fihim, sai ya ce, ya Ubangiji, a cikin fa wanda suka zauna ɗin nan a cikin wannan guri suna fa bauta maka, suna ambatanka, fihim fulanu, akwai fawa ne, laisa minhum, su fa kawai ba fa karatun ma ya zo ya zauna yake ji ba, ba fa ambatanka ya zo yake yi ba fa, inna ma ja'a li hajatin, kawai ya zo ne don wata buƙata. Qala sai Allah ya ce, humul julasa'u, su baka san abokan zama ba ne, la yashqa bihim jalisuhum, duk wanda ya zauna tare da su ba zai tsiyata ba. Ai albarkacin su da nace na yafe mara, shi ma na yafe mara, shi ma na gafarta mara. Duk inda ka zauna da su ba za ka tsiyata ba, saboda ka zauna da bayin Allah ne. To jama'a, mafi yawan malamai tafsirin hadisin nan sun fassara shi ga wanda suka zauna suna kara, ana koyar da Qur'ani ne, ko ana koyar da hadisan Annabi, ko kuma ku zauna kowa individual ake nufi, yana ambatan Allah, wancan yana yi, shi ma wancan yana ambatan, wancan yana can yana gefe guda yana ta karatun Qur'ani, shi ma wancan. Gaskiya duk malamai magabata abin da suka fahimci hadisin kenan, ba su fahimci a zauna a kirawo jama'a kamar yadda yanzu ake kirawowa ba, a zo a zauna a yi da'ira ana zikiri ba. An gane da mun me Abdullahi dan Mas'udi shi ya fara fatattakan masu wannan ra'ayin a Iraki. Lokacin da ya je Iraki, kun san a Iraki ya rayu, a Iraki ya mutu, a can ya karasa rayuwarsa ya koyar da bayan Allah. Ya taba zuwa wani babban masallaci, wani ɗalibinsa ne ya gansu ma sun zauna sun yi da'ira, sai wani ya ce sabbihu mi'atan, wai ku yi tasbihi 100, sai a ringa subhanallah, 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 shi kuma ga tsakoyi a gabansa yana irgawa. Sai je ga Abdullahi ya ce, na ga wani abu fa da ban taba gani ba. Sai ya ce kaya mu, ya ce kaji kaji, shine taso ya zo. Ina zuwa sai ya ce, hal faqutum ashabu Muhammadin ilman, shin kun fa sabban Annabi Muhammadin ilimi ne? Dan mu ba mu taba haka ba, Annabi bai taba koya mana haka ba. Dan haka da kafa ya rinka fatattaka su, ya rinka dukan su, duk sai da ya kore su daga masallacin nan. Saboda haka gaskiyar magana ba a fahimci a zauna a yi da'ira ana zikiri ba. A'a, abin da suka fahimta, a yi da'ira a zauna ana koyon karatun Qur'ani, ana mudarasarsa, ko ana koyar da hadisan Annabi, ko kuma kowa individual ɗinsa yana gefe can, wancan yana gefe yana karanta Qur'ani shi kadai, ko yana zikirinsa shi kadai. Shine abin da hadisin nan yake nufi. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jimanci lamarinmu, Allah ka hore mana biyayya gare shi, ya hore mana ambatansa saboda falalar zikirin. Sai yasa zai kawo hadisai ga hinan na ga ya kawo har guda bakwai. Idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu karasa su. Abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka, abin da muka faɗa na daidai Allah ya haɗa ni da ni ku cikin ladan, abin da muka yi na kuskure ya Ubangiji ka yafe mana, ya Ubangiji ka jimanci lamarinmu, ka yafe mana, ka gafarta mana. Alamar nake so in sa a wajen ka ganta nan. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah fitintunu ka ije mana, Allah ka ije mana fitintunu, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allahumma, Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika.
اللهم ارزقنا اتباع سنة نبيك. اللهم ارزقنا اتباع سنة نبيك. وأحينا وأمتنا وبعثنا عليها. وأحينا وأمتنا وبعثنا عليها. واجعلنا من خيار أهلها. واجعلنا من خيار أهلها. واجعلنا من خيار أهلها. أحياء وأمواتا. أحياء وأمواتا. إنك السميع قريب مجيب الدعوات. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.